بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد. Shugabannin wannan ƙungiya da dukkan jama'a da kuka zo nan, muna yi muku barka da zuwa gida. Domin nan gida kuka zo. Ko ba baƙi ba ne a nan. Kuma wannan hoɓɓasa da aka yi ko wanda kuke yunƙurin yi, lallai wannan an yi tunani mai kyau. Domin ya kamata, kamar yadda kuka faɗa, a kowane tsari na harkar gwamnati ko na rayuwa ma a ce muna da wakilci. Kamar yadda kuka sani, yanzu lokacin siyasa ne. Mu a namu tunanin ya kamata a ce ‘ya'yanmu da abokanmu na arziki da ‘yan uwa, musamman waɗanda ba su riƙe ko ba sa riƙe da wata ƙasa ko wani abu na al'umma ba, ya zama wajibi a shiga siyasa domin lokacin ne. Idan wani fatan alheri kake da shi a ƙasa ko a jiha, ba za ka iya aiwatar da shi ba a yanzu in ba siyasa ka shiga ba. In wata shawara za ka bayar a saurare ka, sai ka shiga siyasa saboda lokacin ne. To amma mu a matsayin da Allah ya ba mu, kowace irin siyasa take, ai namu ce. Kuma ya kamata a ce ko ina muna da wakilci. To lallai muna maraba da wannan yunƙuri naku. Muna tabbatar muku da haɗin kanmu da goyon baya. Kuma muna so ku sake tunatar da ku dukkan inda za ku shiga da irin maganganun da za a yi da irin mu'amalar da za ku yi da jama'a. Kada a manta inda aka fito. Cin mutuncin wani ko zage-zage duk ba naku ba ne. Shi yasa muke so jama'a mu su shiga cikin harkar siyasa saboda tsaftace harkar siyasa. Domin in kana da mutunci, ka san mutuncin kanka, ba za ka ci mutuncin wani ba. Saboda haka muna sake tunatar da ku duk aka shiga kada a manta daga inda ake. A ba wa kowa mutuncinsa na ɗan adam. Kuma wannan ƙungiya taku za ta haɗa mutane daban-daban da ra'ayi daban-daban. Kada bambancin ra'ayi ya kawo tasgaro a cikin wannan tafiya taku. Ra'ayi kowa da irin nasa, kuma kowa da abin da yake so. Saboda haka a ƙyale kowa da ra'ayinsa. Amma manufar ƙungiya ga ta guda ɗaya ce, ita ake bi. Muna sake tabbatar muku da haɗin kanmu da goyon baya domin wannan buri naku ya cika. Muna muku fatan alheri. Yadda kuka zo lafiya, Allah ya maishe ku gidajen ku lafiya. Kamar yadda aka buƙaci wakilai, to in Allah ya yarda kafin ku tashi daga ga wakilanmu nan, za mu haɗa ku da su. Yadda kuka zo lafiya, Allah ya maishe Assalamu alaikum.